شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يومنا 16 ga watan Rabiul Awwal, shekara ta 1444 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda ya daidai da 12 ga watan 10 shekara ta 2022. Muna cikin littafin Bidayatul Mutafaqihi, sannan muna cikin Kitabu Sharika, littafi na 11. Haka ne ko? Za mu tashi kenan anwa'u ne ko kuwa? Eh, ban ji ba. Abdabit sani za mu tashi, shine shuruɗu sharikatul inani kenan ko? Mun yi anwa'u sharikati, nau'o'in kamfani kamfani. Asharika kamfani kenan, ku haɗu, don abin da ake nufi da kamfani, ku haɗu ku aiwatar da wani abu na neman arziki. An gane da kyau ko? To mun yi nau'o'inta, yanzu za mu tashi abdabit sani, ka'ida ta biyu, shuruɗu sharikatul inani, sharaɗan sharika ta inan. Da muka ce sharika ta kasu gida huɗu, akwai sharikatul inani, wato sharikar ragama kenan, al'inan ana ragama. To arba'atun, sharaɗanta guda huɗu ne, idan babu ɗaya sai a ce ba za ta yiwu ba. Na farko dai malam ya ce an yakuna ra'asul mali na ƙadan, ya zamo jarin da za a zuba shine ra'asul mal. An ce ra'asul mal, uwar kuɗi, ra'asul mal uwar kuɗi, jarin da za a sa. To kuɗin ya zamo na ƙadan, kowa zai kawo ya ajiye, banda wanda shi yanzu ya kaba da 100,000, shi kuma ya ce sai ƙarshen wata zan bayar. A nan wajen ba ta yi ba, sai ya bari sai ƙarshen wata. Ina fata an gane, ya kawo 100,000, kai ma kawo 100,000, sai a haɗa. Amma ba batun yanzu a fara da kai ka ba da 100,000, shi kuma ya ce sai ƙarshen wata zan bayar. To ayan an samu riba ya za a yi da wannan 100,000? Ai za a iya samun riba, ko ba ka ba ne, kafin ƙarshen watan. Sannan kai ma ka kawo naka a haɗa, kuma sannan a ce riba a haɗa a zama daidai, a ga za a samu garari. To ba buƙatar garari ita ma a ciki. Au arudan, in ba kuɗi aka bayar ba na ƙadan a take a nan, to ya zama aruda ce mutaqawwamatan, ita ma mai kima da za a kimanta ta. Abinda ake nufi da arud, duk abinda ba kuɗi ba shine abinda ake cewa aruda, duk abinda ba kuɗi ba, kamar dabbobi. In zai zama sharka za ku yi, amma kurin tunda ba ku da kuɗi, malam ga dabbobi na, to sai a guda 100, kai ma ga dabbobinka shanu 100, shi ma ya ba da shanu 100, arula ce, to sai an kimanta su. To bai halatta a sa ba ba kima. An gane, a kimanta raƙumanka ko ainihin shanunka, kowane raƙumi 200,000 an kimanta su, shi ma nasa 200,000. Babu laifi in wani kuɗin wani ya fi wani, ba laifi ba ne a wannan harkar, kamar yadda malamai suka ce. Da aka zo kimantawa sai aka ce to na zuba raƙuma na dubu na miliyan 1 da aka kimanta su, shi ma na zuba raƙuma, ni ma na da aka kimanta miliyan 1 ya yi, shi kenan sai a je a ci gaba da sai da su. A ga an san ribar da za a samu, an san kuma uwar kuɗi, ko kuma a kimar da aka tashi aka yi, nawa raƙuman sai ya zamo sun kai miliyan 1.5, shi kuma nasa raƙuman sun kai miliyan 1 daidai, ya halatta. Amma dole sai an kimanta, bai halatta a zuba su ba kawai shanu ne ga sunan, kai kawo shanu 100, ni ma na kawo shanu 100, ba kimanta ba kawai a harka. Ana ganewa? A'a, duk da an kawo sai an kimanta, mai yawa a cikin sa na wani ya fi na wani. Wannan lallai sharaɗi ne, idan ba a samu ba to sai a ce ainihin sharakatul ina ba ta halatta ba. Sharaɗi na biyu, ilmul malaini, sanin dukiyoyin guda biyu, ai ma'ana ƙadaran wasu fatan, gwargwadon dukiyar da ka bayar, kowa ya san dukiyar. In miliyan ka bayar, shi ma ya zamo miliyan ya bayar, an san a ka ba da miliyan, kai ko me za ka bayar? A zan bayar, ba matsala, ko ba haka ba ne? Eh, kawai zan bayar, ko kuma ya kawo ya bayar, amma ba a san nawa ya bayar ba. A dole sai an san ilmul malaini. Ma ma'ana ilmul malaini, dukiyar kowane ɗaya daga cikin su, ba su za su sa dukiyarsu ba, da kai da wannan da wannan, sai sa ka ce malaini, dukiyar da zaka bayar a santa, miliyan 1 na bayar, shi ma miliyan 1 bayar. A'a, a.
Ai zai zama garari nan gaba, zai iya ce ai kaza na bayar, ya ce ni kuma ban sani ba. Dole ne a san wannan. Shine fala tasihhu sharika. Malam ya ce ba ta halatta a yi tarayya fil majhuli, a dukiyar da ba santa ba, li'annahu la yumkinu ar-ruju'u bihi, domin ba za a iya dawowa ba a ce ba ni kuɗi na. Idza inda fasahi sharika, shi sharika na za ta yi lalacewa ko ai za ku iya kafa kamfani kuma da ƙarshe ya lalace. To in ya lalace, ya za a yi kowa a kuɗin sa a bashi? To dole kowa sai an san abin da ka zuba. Ka zuba miliyan, shi ma ya zuba miliyan, da ƙarshe sai aka ce an fasa, ta ƙi yiwuwa. Ai kowa za an san kuɗin da ka bayar, amma ba san kuɗin da ka bayar ba za a iya ɗauka a baka. Sai yasa aka ce dole sai an san ilmul malaini, shine ka'ida. An gane, duk abin da za a haɗu ku haɗaka da shi na tarayya, ka zuba kuɗin ka, za a zuba kuɗin sa, a san adadin abin da ka sa, a san adadin abin da ka sa, don tsoron idan harka ta lalace ai za a iya raba kuɗi. Kai an san abin da ka zuba a baka, in baka ba sai a zo a yi ta rigima. Hudurul malaini, sharadi na uku kenan, halartar dukiyoyin guda biyu, ai an naqdil ma'lumi min malihima. Fala tasuhu sharikatu bidainin aw bi malin ghaibin, li'annahu la yajuzu bai'uhu wa tasarrufu fihi wa huwa maqsud sharika. To kuma in kun ce na ba da miliyan ɗaya, ma ya ce na sa miliyan, to a kawo kuɗin. Shine hudurul malaini, kawo miliyan ɗin, shi ma ya kawo miliyan ɗin. Ba batun cewa a'a, ni sai jibi zan kawo nawa, ko sai ƙarshen wata, kamar yadda na faɗa da zu. A take a nan sai an kawo kuɗin, sai a haɗa. An gane? To shikenan, sai kuma in tafiya za a je a siyo kayan, a zo a zuba a kanti, a zo a zuba. Ina fata an gane, inda wanda zai sa, in wani za ku sa, in wani ne a cikin ku zai rinka zama, to dole ne sai an yi haka. Malam yake cewa ba ta halatta bidainin. Kalmar dainin a nan, kai ka bayar, shi kuma ya ce a'a, sai nan gaba zan bayar, ai ya zama bashi. Ko kuma a'a, ita dukiyar tasa tana wani gari, kai kuma gashi yanzu ka bayar, duk nan ba ta halatta. Sharadi na huɗu, an ya sharuɗa su biyun kenan, su sharɗanta li kullum minhuma, kowane ɗaya daga cikinsu, juz'an, akwai wata riba da za a bayar, musha'an, wacce za a kaddara ta, shine musha'an. Su sharɗanta wa kansu dole a nan wajen. To malam, idan an samu riba a kuɗin nan da muka sa na miliyan 2, an gane ko, to za a raba riban nan, za a ɗau riban nan a raba ta gida uku. In an raba ta gida uku, za ka ɗau kashi ɗaya, zan ɗau kashi ɗaya, kashi ɗaya za a bar wa dukiya a ci gaba da juyawa. Shine ma'ana musha'an. Dole sai an ƙaddara riban nan. Bai halatta ba ce a ba matsala kawai, yanzu ba a san korin, a ba komai, mu ci gaba da kasuwanci, kuma ba a san abin da nan gaba za a raba ba, zai zama da rigima. Sai an zo raba ya zama da rigima, wani ya ce a'a, ni rabi za a ban, wani ya ce shi ma shi kai kuma za a baka 1/3. In kuka yarjejeniya, idan an samu riban nan za a raba ta gida biyu, ka ɗau rabi, in ɗau rabi. Idan an samu riban nan za a raba ta gida uku, ka ɗau ɗayan, ɗau ɗaya, a bawa dukiya ɗaya, ya halatta. Shine an ya sharuɗa, dole a karan kansa sharɗanta li kullum minhuma, kowane ɗaya daga cikin su juz'an, za a bashi wani juz'i, musha'an, abin kaddarawa, ma'luman, sananne, minar ribihi, ga ƙarshen karatun nan na riba. Dole ne sai an kaddara. To fa kuɗin nan da muka sa, duk ribar da aka samu, to za mu raba ta gida biyu, ka ɗau rabi, in ɗau rabi. Ko za a raba ta gida huɗu, ina fata an gane ko, e gida biyu a bar wa dukiya, gida biyu mu raba da ni da kai ɗaiɗai, duk ya halatta wannan sharaɗin. Wannan shine sharaɗin sharakatul inani. الضابط الثالث، قاعدة uku, شروط شركة المضاربة، شرط شركة مضاربة ita kuma salasatun, uku ce. Idan kuka yarjejeniyar za ku yi kamfani na mudaraba, an ce kamfani na mudaraba, ya ake nufi da mudaraba malam? Ya ake nufi da cinikin mudaraba, sharkatul mudaraba? Eh, haɗin gwiwa ne. Duk cinikin ai gaba ɗayansa sunansa haɗin gwiwa. An ka ce haɗin gwiwa shine sharika ɗin. Ai duk gaba ɗayan an ce haɗin gwiwa ta shine sharika ɗin. Da turanci a ce kamfani, da larabci a ce sharika, da Hausa a ce haɗin gwiwa, amma kowace da bambanci. Me ainihin wato sharkatul mudaraba? Madalla, malam Abba.
Wani a haɗa kuɗi, ɗaya daga cikinsu ya fita yana zuwa yana siyo kaya, shi kuma ɗayan a matsayin ya ba da kuɗinsa.
Yawwa, ba a haɗa kuɗi ba, wani dai ya ba da kuɗi zaka ce.
In ka ce a haɗa kuɗi, ta zama sharkatul inan. Sai yasa ake ce mata sharkatul inan. Sharkatul inani, ku gane bambancin sharka ta mudaraba. Sharkatul inani, ka ba da 100,000, in ba da 100,000, sai a haɗa, sai a rinka kasuwancin tare, za mu rinka yi ko wani ma za a sa. Wannan ta zama sharkatul inani. Sharkatul mudaraba, ɗaya ne zai ba da kuɗi, ɗaya kuma ya zauna ya rinka kasuwancin. Dan Allah ana ganewa? Ita ce mudaraba. An kiyaye da kyau ko? Ɗaya shi a kalmar mudaraba, ɗaya ne zai rinka safara, daga darbu ne, shine as-safaru. Shi kai kuma ka haɗa kuɗin miliyan 1 ka bashi, shi kuma ya rinka tafiya su Kwatano, su Legas, yana zuwa yana siyo abin da kuka yi yarjejeniya, dole sai da sharadi shi ma. An gane? In ya ce kar ka tafi Kwatano, to kar ka je. In ya ce kar ka yi Katsina, domin akwai yanke jinafin, kar ka je. Idan ka je aka kama kuɗi ya ƙare, to sai ka biya ni. Dole ne shi kansa wanda ya ba da kuɗin ma sai ya faɗi inda za a rinka zuwa kasuwancin. An gane? Shine ake cewa mudaraba. Ita ma ga shar'anta. Ai kun ga ta bambanta da sharkatul inani, ku ringa ganewa. Sharkatul inani, kai za ka mama na inani, linzamin ya zama iri ɗaya, daga linzamin doki ne. Doki an samu linzami, wannan ma dokin an samu linzami, yastawiyani, sun daidaita a wajen sa linzami. Ya ba da miliyan 1, ka ba da miliyan 1, sharkatul inani. An gane? Sharakatul mudaraba, ya ba da miliyan 1, kai kuma da jikinka. Dan Allah kuna ganewa? Ga shuruɗa salasatin: an yakuna rasul mali naqadan, ya zama uwar kuɗin da za a bayar a take a nan zai bayar, shine naqadan, aw urudan mutaqawwama, ko kuma ya zama urula ya bayar wacce za a kimanta, ya halatta. Kuɗin da ya bayar za a je a juya, ya zama kuɗi ne wanda aka ba da su raw cash, ko kuma ya zama kadara ce. Me ma'anar kadara? Ai zai iya kawo shanu 500, zai iya kawo raƙuma 500 ya bashi, ya ce wani tafi aje a sayar mun da su, ko ba haka ba ne? Amma fa sai an kimanta su. To bai halatta ba abin su kara zube. Shanun nan da aka bani, an bani shanu guda kurin ainihin wato guda 500, amma ba a kimanta kuɗinsu ba, kawai a baka, za a samu garari. Dole in guda 500 ne, to a kimanta su kowane ɗaya, wannan zai 30,000, wannan zai 40,000, wannan zai 50,000, sai a kima. Yanzu an baka raƙuma masu ƙimar kuɗi miliyan 5, shi kenan ka tafi. Kaga muna sa ran uwar kuɗi miliyan 5, za mu samu riba nan gaba wataƙila ta miliyan 1 da shauransu. An ya kuna mu'ayyanan, ya zamo kuɗin nan da a ayyana su. Ina fata an gane. Ai an ya kuna lamalu mu'ayyanan, dukiyar ta zamo ayyananniya ce. Ma ma'anar ayyananniya? Kar ta zama musha'an, ka ba shi kuɗi amma ba irga ba, ba san ko nawa ba ne, sai an ayyana kuɗin ma. Ma ma'anar ayyanawa a nan, miliyan 1 an ayyana, miliyan 2 an ayyana. Kana ce kawai ga kuɗi na malam nawa ne, a ban san ko nawa ba ne. Shi ma kuma kawai ya ɗauka ya ci gaba da juya su ba tare da ya irga ba, ya san ko nawa ne, a haramun ne wannan. Dole ta zama mu'ayyana, sai an ayyana ta. Ana gane karatun da kyau ko? Malam ya ce ayyanawar a nan kamar ya ce ainihin wato fa in qala daribu bi ahadi hadain al-kaysaini sawa'un tasawaya fi ma fihi ma aw ikhtalafa alima ma fihi ma aw jahilahu lam yasiha. Shine dai ya zama to an ayyana dai, an san ko menene, in ma kimantawa aka yi an ayyana, an san ko menene. Wa alaikum assalam. An yakuna muayyanan ma'luman, sananne, abin ayyanawa ne kuma sananne ne. An gane? Miliyan 1 bayar, shikenan an ayyana kuɗin nan. An gane? Miliyan 2 ne, sananne ne. Ina jinka.
Kan sallah nan kashi su dole sai an kawo kashi ɗin kuɗin.
Da mun mana.
Kamar yadda aka samu wayewa, ko aka tura kuɗin ta transfer fa?
Ya yi shi ma ai duk dai an tura, ba a ce kawai kai kasuwanci ba kuma ba kuɗin ba. Ai duk ɗaya ne, duk ayyanawa ne. Kamar yadda yake faɗi, ya ce da na ce na ƙadan ya zama lalle an bashi kuɗin yayin da aka tura ma kashi ta shiga ta akawun ɗinka, ya an tura ma malam, tunda dai an ci gaba yanzu zaka ji alatin. An gane? Shi ma kansa kuma zai bugu ma waya, ga ma tela ɗin, ya ce ga tela ɗin nan ma ya ƙara turo ma ita, ko kuma ya ainihin kofinta ya ajiye. Kai kuma zaka ce ai kuɗi ya shigo, ya halatta malam, wannan ba matsala, duk ɗaya ne.
Malam, shi ɗin tana kama ai ba sai wannan yana da 100,000, wannan akalla shi kuma ya zama nasa ya kai 300,000 wajen riba, kaga wancan yana da.
Ai sharkatul ina ne kenan, ya halatta. Ai na faɗa, na ce ya halatta. Sharkatul ina ne, ba lalle ne kuɗi su zama daidai da daidai ba. Ka gane? Ya ba da miliyan 1, ya ba da miliyan 2, ya halatta. Sai a hada ya kasuwanci, an san riban ma an zo, ka gane, ba mamaki ka ga kasa gida uku kenan, wannan yana da biyu, wannan yana da ɗaya. Ai na yi bayani, wannan tana sharkatul ina ne. Amma sharkatul mudaraba, ya ba da kuɗi, to sai ku yarjejeniya a junanku. Shine ga yarjejeniyan nan, shine sharadi na nawa? Sharadi na uku, an yi shura'a lil amili, Dole a sharɗanta wa mai aikin, shine wanda zai fita ya je ya kasuwancin da wannan kuɗin, juzu'un, dole a sharɗanta ma wani juzu'i musha'un, abin kaddarawa, ma'alumin kuma sananne, minan ribihin, na riba. Ba kawai ya ce a ba komai, ka je dai ka yi, in an je an yi an dawo ni na san abin da zan baka. A bai halatta ba. Da Allah ana ganewa, bai halatta ba. An kawo kuɗi an baka, za kai ka je miliyan 1 za a je a to sai a ce nawa za a baka, in ka yadda shi kenan, duk shirin da suka yi. Malam, in an samu riban nan ta miliyan 1 ko duk ribar da aka samu dai, za a kasa ta gida uku. Ai ana yi, za a ba wa dukiya ɗaya, ni zan ɗau ɗaya, kai za a baka ɗaya, ka ce ka yadda yayi. Ko kuma a za a kasa biyu kawai, za a ba wa dukiya ɗaya, za a baka ɗaya, ka ce ka yadda yayi. Kaga ba lalle shi sai ya ɗau ɗaya ɗin nan ba. In ya ce shi ma sai ya ɗau ɗaya, an ajiye wa dukiya ɗaya, kai kuma a baka ɗaya, ka ce ka yadda, ya halatta ba. Yarjejeniya ce, almuslimuna ala shurudihim, kai ka yadda. Dan Allah ana gane da kyau ko? In ya ce a'a, in an raba biyu, ɗaya naka ne ɗaya nawa, kaga ya ƙara taimaka ma ne, ko ba haka ba ne? Da ba ƙara zugewa ba. Ya halatta, almuslimuna ala shurudihim. Lallai dai ya ce malam ga dukiya ta, je kai kasuwanci, to me zan samu na riba? Ya ce ba matsala, ai da ni da kai ba wani abu, ka je dai kawai, an dawo ni na san abin da zan baka. Bai halatta ba wannan. Dan Allah ana gane, domin daga gari zai iya dawowa kawai yake ne ɗauko 2,000 ya baka, 50,000 ya baka, ka kuma ai ta rigima, kai kuma ka rinka ganin kuɗin da ya kamata a baka a riban nan, an samu ribar 100,000, amma sai ya baka 10,000.
Albashi ba aka samu.
Ko albashin ne, inda ya ce yadda shi kenan da shari'a ya kaga ai juzu'un ne musha'un dai, wani yanki ne dai musha'un kaddararre wanda aka kaddara minar ribihi dai. An gane ko da albashin aka sa dai, ai ya san dai za a bashi a riba ne, za a bashi a uwar kuɗi ne, ai dai a riban ne. Sai ya ce to in dai ka je kai kasuwancin nan, ni a cikin kuɗin duk da aka samu zan rinka baka kaza. Shine ya zama musha'un, ma ma'ana musha'un, an gane, kaddararre da za a kaddara ka san shi. An gane, ko riban nan za a raba biyu, duk abin da aka samu a baka rabi, ko kuma a'a zan rinka baka 100,000, zan rinka baka 50,000. Ai shine salaran da ka ba da. Dan Allah ana ganewa, ya halatta malam. Shine juz'un musha'un, ya zama kuma ma'lumun, sananne, minar ribihi. Ko a riban nan ya ce duk abin da aka samu a riba ni dai zan rinka baka 100,000 ne. Na fata an gane. To kaga ai ba maki riban ma ba za ta kai ba. Ko ya halatta malam. Na ji kamar wani magana na. Wa alaikum salam.
Aka game da dabbobi. Ya kawo dabbobi guda 100, mamaki shanu ne, kuma ka kawo shanu guda 100. To da aka tashi wurin kima, a kuɗin da aka ƙididdige sai aka ga cewa naka shanun guda 100 ya fi nasa kimar kuɗin naka, amma kuma adadin su kowanne 100 100.
Ya halatta ai. Ba dama mun ce sai an kimanta ba? Ai duk da cewa wannan 100 ne, wannan 100, ba maki wannan ɗarin nasa ai duk ƙanana ne. Wannan ɗarin nasa ba maki bujimaye ne. Ba yasa sai ka ce sai an kimanta ba? Ba a yadda a ce ɗari ɗari ba kawai? Dan an ce ka kawo 100, ya kawo 100, kimar waɗannan kowane ɗayan an ɗaga zai miliyan ɗaya ɗaya. Kai kuma kimar naka ba maki 500,000 biyar ne. Kowane ɗayan an ɗaga. Yasa ka ce sai a kima. Ai ba laifi ba ne in kuɗin wani ya fi wani. Me kake so ka ce? Wajen riban ma hakan za a yi.
Yawwa, ribar tasu ba ta fi yawa?
Za ta fi yawa, amma fa in yadda ya ce ba ya tafi yawa ba, ya halatta. Shi ma almuslimuna ala shurudihim. Ya ba da miliyan 1.5 in bar dabbobin nan, ko an kimanta dabbobin miliyan 1.5, an kimanta dabbobin wannan miliyan 1. An gane, sai ya ce to ya za mu yi wajen riba? Sai ya ce wajen riba za mu kasa gida biyu ne a raba, ka ɗau rabi, ɗau rabi, ya halatta. A in an yadda, ai almuslimuna ala shurudihim. In ya ce a'a, baka gana wa miliyan 1.5 ba ne, ai dole a kasa ta gida nawa? Gida uku. Ni in ɗau gida biyu, ka ɗau ɗaya, to dole a yadda. In ya ce bai dawo ba, yake nan ba, ya watsi, ko ba haka ba ne? In kuma ce shi ya yadda, shi ya sayar da haƙƙinsa nan wajen, ai tallafa ma zai, arzikin za a nema. Ina fata an gane, za a ringa raba daidai da daidai. Sai ya ce ya yadda, ya halatta. Wannan sharkatul ina ne kake magana. Dan Allah ana ganewa? Yawwa. Malam yake cewa abdabidin rabi'u, mun gama da wannan ko? Sharaɗin ainihin wato me sharika ta mudaraba, malam ya ce guda uku ce kawai. A samu uwar kuɗin da za a zuba, ko in abin kimanta za a yi a rula ce ma ga a rular a baka, amma fa a kimanta ta, ba a baka ba a nawa take, a ba komai kawai je ka, ko nawa aka samu ka kawo, a matsala ce. Zai iya zuwa ya siyar miliyan 1 ya kawo ma 200,000, ka ce a ni fa zaton da nake za ta yi miliyan 2, To ba kai kace ba kimanta ba, kaga garari ya shiga. Sai sa kace dole sai an kimanta ta. Ba kawai ka kawo kuɗin ko ka kawo ainihin jarin ko ka kawo ainihin uwar kuɗin jarin a ce ainihin kadara ce ka bayar ba kimanta ba. In ba kimanta ba garari zai faru. An gane? Kawai je ka ga sunan dai guda 100 ne malam, ko nawa aka sayar ka sayar ka kawo kuɗin, ba matsala. A'a, ko ɗanka ne ko babanka ne, a kimanta. An kimanta su 100,000 ne, miliyan 1 ne, sai a tafi a kasuwanci. Dan Allah ana ganewa? Don Allah da za a samu ƙarancin garari. An kiyaye da kyau ko? Sannan ya zama an ayyana, an ce ai dubu kaza ne, sannan ne an ayyana. Sannan ya zamanto wanda zai aikin, tunda daman ɗaya da kuɗi ɗaya da aikin, to a ware mar wani abu sananne da za a ce na riba ne, kuma sanannen da ake nufi muƙaddari da za a kaddara, don kaddara za a yi. In an samu riban nan kana ɗaya bisa ainihin biyu, kana da rabi, ina da rabi, ya halatta. Addabidin rabi'i, ka'ida ta huɗu, mubdilatu sharikati, abin da yake lalata kamfani shine haɗaka. Ko malam Salu, malam Salu, me kace? Haɗin gwiwa da kace shine ma'anar haɗin gwiwa, haɗaka, haɗin gwiwa. An gane? To in kun yi haɗin gwiwa akwai abin da yake lalata ta, sabatun guda bakwai ne. Na farko dai mauta hadi sharikai ne, mutuwa ɗaya daga cikin wanda kuka haɗu za ku yi haɗakar, za ku yi tarayyar, yana ɗaya yana mutuwa ita ba a gado, sai dai su masu gadon su zo, su ma kuma za a ƙara yarda da yarjejeniya da su, su kira ka su ce zo mu haɗu. Kana mutuwa wannan shirkar ta lalace, sai da zuwa ƙara zubawa a ƙara wata yarjejeniya. Duk mutum ɗaya daga ciki idan ya mutu ba a gadonta, shine ƙa'ida na shari'a. Sai dai su wanda suke gadon su zo kuma su zauna a ƙara sake ƙulla yarjejeniya da wannan ɗayan. An gane? Amma yana mutuwa ta ruguje, sai a zo a sake sabon lale. Dan Allah ana ganewa? Shine ma'ana. Na biyu, jununuhu, hauka cewa ɗaya daga cikin wannan wanda za ku yi haɗaka ɗin, ɗaya yana haukacewa, ai ta lalace, domin ba zai san yadda za a ringa gudanar da dukiya ba. To dole sai a dakatar da ita. Su waɗannan dangin sai zo su ce to a dakatar, me ake akwai kawo. In kuma za a ƙara yarjejeniyar, to da ubansa ne da wani mai hankali ne a zo a ƙara yarjejeniya, shi za a sa wancan mahaukacin sai a ajiye shi waje guda. An gane? Hauka yana lalata ta daga ɗaya daga cikin wanda kuka haɗa yarjejeniya za ku yi haɗaka. Na uku, alhajaru alaihi lisafahin, lokacin da aka sa mata takunkumi ba zai iya sarrafa dukiyarsa ba saboda wautarsa. Ya kun haɗa haɗaka da kai da wani, to daga baya kuma sai aka gano a wawa ne. An gane? Nan da nan hukuma, nan da nan iyayensa suka sa mata takunkumi, ba zai iya tasarrufi da dukiyarsa ba, to haɗaka ta lalace, domin sai dai ko ka yi da waɗancan mutanen. An gane? Amma shi wannan da aka yi da shi ta ruguje, tunda ba zai iya tasarrufi da dukiyarsa ba. Wanda ba zai iya tasarrufi da dukiyarsa ba, ya za a ce ya ba wani a juya ta? Ba za a yi ba. Sai dai su ɗin da suka samu hajaru kuma a zo da kai da su ku zauna ku yi haɗakar. Dan Allah ana ganewa? A sake sabon lale. Na huɗu, alafasahu min ahadihima. An gane ko? Haɗaka tana lalacewa yayin da aka ɓata ta da ɗaya daga cikin wanda kuka yarjejeniyar. Kowa yana da ikon ya ɓata ta. Yanzu kuka haɗa kuka yi kamfani, kawai sai ɗaya zo ya ce wannan na fasa, na lalata ta, bana yi, shikenan dole ba shi kuɗinsa. Daga ran da ya ce na ɓata ta bana yi, dole ɗayan bai isa ya ci gaba da yi ba. An gane? Sai a ware, ka bashi kuɗinsa ya baka kuɗinka, shikenan a je. Na biyar, sharɗon, idan aka kafa wani sharɗi yu'addi ila jahalatin, da yake bayuwa zuwa rashin sani, minar rufin ribihi, a riba, ka an ya ƙula, kamar ya ce sa'u'utika ma ya surruka, bai halatta ba. Wani sharaɗi ne, sai ya ce malam in Allah yadda ka je ka ci gaba da kasuwancin nan, zan baka abin da za ka yi farin ciki da shi. Wannan sharaɗin bai halatta ba. An gane? Wannan sharika ta lalace, ba za a ci gaba da yi ba. Lalle ba mun faɗa ba, sai ya ambaci juzu'un musha'un ma'lumun kuma minan ribi, kawai sai ya ki faɗi. Kaga wannan wani sharaɗi ne ya zo da shi, kar ka damu, za ka yi farin ciki kawai, zan baka abin da sai kai murna. Li'annahu yamna'u at-taslim al-wajiba wa ma la yu'assir fihi la yubtilaha, wa li'anna ar-riba huwa al-maqsud fi sharika. To ai da mun riba kuma ita ce me ma'anar wai a zo a haɗa kamfani ne? An yi kamfani ba zancen za a samu riba? Duk kamfanin da aka ba ba zai ba da riba ba da amfani. Ba riba ba ce manufar yin abin, ba amfanuwa ba ce, sai aka ce ba a faɗa ma abin da za a baka ba.
To shi ma a nan wajen wannan sharɗin da aka kafa, in dai zai bayi zuwa rashin sanin riba, malam, sharika ta lalace. Dole sai an faɗi shi ƙuru-ƙuru, kuma ya zama musha'an ma, sannan ma'luman ma. Sharaɗi na shida, intihaul muddati, ƙarewan muddar da aka ɗauka. An ɗau za a yi kamfani shekara 2, shekara 5, shekara 5 ɗin nan yana yi sai an sake sabon lale, ta lalace. Kun yarjejeniya da kai da wani, kun haɗu, kun haɗa kuɗi, za mu ci gaba da kasuwanci, za mu ci gaba da gabatar da kamfanin nan, za a rubuta ma a rubuce nan da shekara 2. To duk shekara 2 nan ina yi sai a dakata. Yana yi ko an dakata ko ba dakata ba, ta lalace a shari'a. Sai dai a zo kuma a ƙara sabon lale. Shine ma'ana intihaul mudda. Sharaɗi na bakwai shine na ƙarshe, halaku ra'asul mali, lalacewa uwar kuɗi. Jarin da aka zuba he lalace kamilan kuma gaba ɗaya, qabala shara'i, kafin a fara siyowa, kafin a fara siyo kaya, an haɗa kuɗi, an haɗa za a yi, sai kuma kuɗi suka narke ko kuɗi suka mutu ko aka sace ko gobara. To ai kuma ba zancen sharika. Ina sharika? Sharika dama ai tana dogara ne akan rasul mali, ba shine sharadi ba na kowane ɓangare. To babu kuɗin, wannan sharika ta tashi daga aiki. Na fatan ana ganewa. Yace ai idza talifa al-mali qabla shira'i in fasahat ash-sharika li zawali al-mali alladhi ta'allaqa al-aqd bi. Saboda jarin uwar kuɗin babu, tunda babu malam, ai babu me, babu sharika. Wannan shine ainihin wato mubdilatu sharika guda nawa? Guda bakwai. Ina jinka.
Yanzu wannan sharaɗin na shida, idan za ku kamar kamfanin, dole sai an sa shi?
Sai an sa shi, ka'ida kenan. Dole ne da abin da za ku yi, ko ba kamfani ba mana, ko menene ma, malam, zo mai kasuwanci nan da shekara 1 magani, nan da shekara 2 magani. Ina fatan an gane. To shekara 2 nan yana yi, to sai a dakata, sai kuma a ƙara kafa wani sharaɗi. To zo mu ci gaba da yi zuwa nan da shekara kuma ma ɗaya ko shekara 2, duk ya halatta. Shine intihawul mudda. Idan kuma wanda kuka yi daman ba mudda, shikenan, ba lalle sharaɗi ba ne ku ce sai kun sa mudda. Ina fatan an gane. Eh, a ba sharaɗi ba ne, amma in kun sa mudda, to da muddar ta yi ya ƙare. In ba ku sa mudda ba, kawai zaman takewa kuka hada kawai ku dai ya ci gaba da rayuwarku, ranar da ɗaya ya mutu ne ta lalace. Ko ba kaka ce ba? Idan ba ku mutu ba, kuna nan ci gaba da rayuwarku, kuna ci gaba da yi. Sai dai ɗaya ne ya ce wani na daina ni yau, shi ma ya ce ta lalace. In ya ce wani ban kuɗi na ta daina, shi kenan, shi ma an ce ta lalace. Baka ce a ni fa lalle ba za a yi ta rigima. Addaba addabi al khamisu, haka ne? Sharadi na biyar, arribihu. Malam ya ce ka gari ba ala ma sharadahu. Ai da man nace almuslimuna ko ala shurudihim, riba akan abin da suka sharadanta. Yanzu zaka zo ka ba da miliyan 1, shi ya ba da miliyan 1, sai ya ce wane riban nan in an tayi za ka sa ta gida uku, ni zan ɗau biyu, kai za ka ɗau ɗaya, tare da kuɗin fa duk iri ɗaya ne. Sai ka ce ka yadda, shi kenan. Alama sharaɗa ku shi ne ma'anar karatun, akan abin da kuka sharɗanta. Inda ka ce ka yadda, shi kenan. Ko kota aka je za ka ce ai mun yi yarjejeniya, ya ce ya yadda, kai haka aka eh, to shi kenan malam, ku tafi. Almuslimuna ala shurudihim. Sai dai in sharaɗin ya saba wa addinin Allah ne. Ina fata an gane. Shine aka ce wannan ba za a yadda da shi ba. Wal kasaratu, ku kiyaye kuma asara, ala ra'asil mali, ana dora ta kan uwar kuɗi ne. Babu sharaɗin cewa idan kuɗi sun lalace ka ce kai banda naka, to nan wajen bai halatta ba. Idan ka ba da miliyan 1, shi ma ya ba da miliyan 1, ina fata an gane, sai kuɗin nan ya zo aka samu asarar 500,000, to ala ra'asil mali ne, akan uwar kuɗin ne. Bai halatta ba kuma a nan wajen wani ya ce a akan kuɗinka. Ka san Yahudawa haka suke, bai halatta ba, su baka asara, su ba sa asara, ba Yahude baya asara. Akan wannan uwar kuɗin sai a raba asarar kowa gwargwadon. Kaga 250,000 kuɗinka ya ragu, 250,000 kuɗinka kai asara. Haka za a yi, shine ma'ana ala ra'asil mali. Bai halatta a ce asara akan riba ba. Na fata an gane. To haka za ta kasuwanci kenan ba riba. Idan an samu asara, ala ra'asil mali, da kuɗi ya ragu, ina fata an gane, to kowa ya ɗau asara. Shi yasa aka ce ala ra'asil mali. Bai halatta ba a ce a wani ni kuɗi na bai ɗau asara ba, kai ne ka ɗau asara. Idan aka yi wannan yarjejeniyar, wannan musulunci bai yadda da shi ba. Amma da sharaɗi, malam yufarriɗi la'amilu, Mutukar wanda aka bashi aikin, kamar idan kasuwanci ne na mudaraba, shi zai rinka yawo ko zai rinka fita, to mutukar bai sakaci ba wajen lalata dukiyar. Idan shi ya sakaci, shi zai biya, ma'ana uwar kuɗin ma shi zai biya. An gane ko? Amma in ba haka ba, ina fata an gane, ba da sakaci ba ne, an tabbatar ya tafi da kuɗin nan, malam, sai aka tare shi a hanya, ai za a iya samun yan fashi suka ƙwace dukiya, malam, ba shi ya ja ba. Ina fata an gane. Amma an gaya marfa kuma duk shaidu sun tabbatar, wane karkab wajen nan, ko shi kansa abokin kasuwancin naka ya ce wane ka daina yawo harkar wajen Katsina, domin wajen Katsina an ce akwai yan fashi, sai ya sakaci ya buɗin, aka ƙwace dukiyar nan, to asara tana kansa, al'amilu sai ya biya. Shi yasa aka ce malam yufarrid al'amilu, saboda shi al'amilu amini ne, duk abin da aka samu an yi asara a wajen an bashi wannan aikin, ba za a ce ya biya ba. An gane? Amma in an gano da sakaci ne nasa, kuna gane karatun da kyau ko? To shi kenan wannan an gane, to shi zai biya. In ko ba sakaci, kaddara ce Allah ya kaddara, ba ta'addanci daga gare shi, ba sakaci daga gare shi, malam, ba sai ya biya ba. Adabid sadis, ka'ida ta shida, al'amil aminun. Shikenan, duk wanda ka sa shi ka ce ma wani aiki, amintacce ne. Al'amilu, malam, doka ce, ka'ida ce. Aminun. In sai na kira zaki na ce da Allah zo kai mun gyara a gidana, to ba garin gyaran nan wani waje bantare fa, ba za a ce sai ya biya ba. An gane? Sai dai an fuskanci shi ne wanda ya ja, don akwai wata ila gangancinsa da ƙetarsa, ƙetarsa ce ta ja, bai cancanta yi wannan abun ba, amma ya daki wajen, to sai ya biya. Amma garin aiki, ai akan yi garin aiki sai kuma wata abu ya shigo ko ai asarar wani abu, ai da baka amince ba ka san shi ya aikin, ka ɗauko shi ka ba shi kantinsa, kantin ka kawo miliyan 30 ka zuba. Ina fatan an gane. Idan aka yi asara a nan wajen, amintacce ne, sai dai idan shi ya ja. Sai sa ka ce la zamana alaihi, ba zai biya ba. Al'amil aminun, duk wanda ka sa shi wani aiki, malam, an gane, amintacce ne, la zamana alaihi, babu lamana, ba zai biya ba. Fi ma talifa, cikin abin da aka yi asararsa, bi gairi ta'addin, amma in ba da ta'addancinsa ba ne, wala tafaridin, in ba da sakacinsa ba ne. A gaban ka akai abu, kai kanka ya ga fuskanci sakaci ne nasa. Misali, shuka ce, gona ce, ka bashi ya je ya ma roro, ya ɗebe, aka anno, aka me, aka sassabe. An gane me ya kamata ya ɗebe ya sa a buhu ko? Lokacin ruwa ne, lokacin damuna ne, an gane, sai ya ba su a waje kawai, sai aka sheƙa ruwa da daddare, sai fa ya biya, domin sakaci ne wannan. An gane? In ba zamanin damuna ba ne ba matsala, zamanin damuna ne, ana gama abun nan ya kamata a zube shi a cikin buhu ko a ɗebe a kai su. To shi kawai da ya ɗebe ya aka yanyanke, aka yanyanke, aka sassabe, sai ya bashi a wajen, kuma ya tabbatar da za a iya ruwa a daren nan tunda zamanin damuna ne. To irin wannan, malam, sai ya biya, don sakacinsa ne. Dole sai ya san yadda aka yi ya ɗebe ya shigar da shi cikin ainihin suto, sai ya ƙi ɗebewa, ya ce bari ya gobe, kafin gobe ya aka yi ruwa, sai ya biya. Wannan sakaci ne, ta'addanci ne, irin wannan shine. Amma in ba irin wannan ba ne, kamar yanzu kaga ba zamanin damuna ba ne misali, an gane, sai ya bashi, kuma ya tabbatar ya rufe, amma sai ya bashi a buɗe, barawo ya zo ya shiga, shi ma sai ya biya. Amma ya rufe, shikenan barayi suka zo suka fasa ƙofar nan misali, suka haura suka kwashe, a wannan ba za ce sai ya biya ba. Dan Allah ana ganewa? Amma sai aka ce ai an tabbatar da barin wajen ya a buɗe. Na fata an gane, an tabbatar da wannan barin wajen ya abu ne, kaga wannan dole sai ya biya. Shine ma'ana al'amila aminun. Kowane abu idan ka sa mutum aiki a ciki, ba wai sai harkar kasuwanci ba, ko menene, in dai ka ce wani zo kai min aiki kaza, ka amince min ne, to a nan wajen la zamana alaihi, ba zai biya abin da fi ma talifa ba, cikin abin da aka yi asara, bigairi ta'addin, ba tare da ta'addanci ba, wala tafaridin, ba tare da me sakaci ba. Allah madaukin sarki ya sa mana albarka. Abin da muka karanta, mun gama da babu sharika, yanzu sai babul musaqati wal muzara'ati. In Allah ya kaddara mana sati mai zuwa sai mu dora. Abin da muka karanta, Allah ka sa ya amfane mu, Allah ka sa mana albarka bi fadlihi wa rahmatihi. Ina ji. Wa alaikum assalam.
Na ce malam, dangane da abin da yarjejeniya na cewa idan mutum ya ce bayan an yi yarjejeniya an haɗa kuɗi za a yi kasuwanci, sai mutum ya zo ya ce ya fasa, ba mamaki kuma an yi rubutu an sa hannu, wannan yarjejeniyar tana da ƙa'ida na lokaci da aka cewa idan ba wannan lokacin ne ba na gama kasuwancin nan da aka ƙa'idar, ba mamaki za a cikin shekara 2.
Rabuwa za a yi sai a rabu. To sai mutum ya zo ya ce an zo an fara kasuwancin, bayan ya sa hannu ya yarda ya amince, sai ya zo ya ce kuma to nan gaba sai an ba shi kuɗinsa. To ya halatta za a ɗau kuɗin nasa a bashi?
Gaskiya ya halatta. Wannan wata yarjejeniya ce ta ku kawai irin ta 'yan boko mala. Ka ce wani dan an yi rubutu sai a ƙara rubutu ɗin.
Assalamu
In tunani ake kada ya je wancan takardar sai ya kawo ta. Amma ka'ida, hasbunallah, alfasahu min ahadihima tana nan. Sai a ƙara zuwa ɗauko takardar nan, a ƙara rubutun nan. Sai dai abin da kake nufi, idan da farko an ce maza mai rubutu, idan aka yi rubutun nan fa ba a ɓata shi, ka ce ka yadda, to kaga wannan yana nan. Ka fahimce ni? Eh, dan ana yin wannan. An gane, malam, kamfani da za mu kafa, amma da sharadi shekara 2 za a yi, kuma yanzu za a rubutu. Babu batun an yi rubutun nan fa nan gaba ka zo ka ce ka canza, ka fasa, sai ka ce ka yadda. A to wannan sai a iya ɗauka tunda almuslimuna ala shuruɗihim. Ka fahimce ni? Eh, kuma za ga da lauyoyi da shauransu an yadda. Amma kawai dan an yi rubutu, an yi yarjejeniya, nan da shekara 2 za mu yi, kawai daga baya sai ka ce kai ka fasa, a gaskiya ka'ida ya ɓaci ɗin. Sai a ƙara ɗauko takardar nan a canja ta, ko a ƙara karɓar ta in yayyaga za a yayyaga, don kada ya je ya kilemin a karɓe, an gane, a lalata ta. Malam yayi, ina jin ka. Akwai wani kuma? Na ji Malam Adamu yana son zai magana.
Wannan karatun da muka yi na tun daga wancan satin wancan gaba ɗayansa a bokance, a boko shi suke cewa partnership.
Partnership, ƙwarai kuwa, shi ne shariku ɗin.
Partnership. Ɗin ma da aka faɗa kawai dai an yi gyare-gyare ne a boko, sun saka wasu abubuwa na son zuciya.
Na son zuciya wanda Allah bai yarda da shi ba. Ka san bai hude, shi bai hude a harkar kasuwancinsa sai ya sa illa da shauransu. Amma dai wannan shine tsari na musulunci, kamar yadda Malam Muhammadu, Malam Alhaji Adamu yake ba mu labari. Sai yasa duk abin da kuka sani na rayuwa mu ma muna da shi, an gane, kuma namu suke kwaikwayo. Sai dai kuma kamar yadda kaji Malam Alhaji Adamu yake faɗe, sai kuma a sa waɗansu sharaɗan na san rai da son zuciya, wanda sai dai an cuci ko ɗaya daga ciki, ko an zalunce ka, ko kuma ya zamanto dai wani abun dai saban Allah ne a ciki, wanda kuma an samu wannan dole a janye, ba za a yadda da shi ba. Ina fata an gane, ba za a yadda da shi ba. Eh, Allah ya tsare. Kamar a ce wani ɓangare ne zai amfana, wani ɓangare ba zai amfana ba, ko a ce a'a, shi wannan gurin ba shi ga asara. Kamar yanzu bankuna, za ka ji su in sun zo irin wannan abubuwa, ko na ji an ce hajjaji din ma suna yi, sai a ce su ba ruwansu da wani asara, in yau an baka kawai da abin da aka to alhali kuwa da za ku yi da kai da shi, an ce al-khasaratu ala rasul mali. To inda har za a ce ai ba wani zancen asara, kuma zai iya yiwa din kai ka je din kai asara din, to wannan ma an shigar da yahudanci a ciki. Allah ya tsare mu, Allah ya kiyaye mu. Wa alaikum salam.
Akramakallah, a cinikin mudaraba sai ya kasance an sama wanda zai aiki albashi. Aka samu riba wadda kuma bata fi yawan albashin da za a bashi ba ko bata kai ba. Shi mai uwar kuɗi yanzu bai da komai, ko wata ma sai ya cika ya biya shi riba. Za a iya yin haka?
A to ba shi ce yadda ba, ba almuslimuna ala shurudihim ba, ko ba haka ba ne ko? Sai yasa aka ce ya zamanto minar ribihi din. Kaga in ya kafa wa kansa cewa ni dai zan rinka baka kaza, a gane, kamata ya ce daga cikin riba, ko ba haka ba ne? Daga cikin riba. Saboda haka in riban nan ta kai, shi yasa aka ce ya zama musha'un ma kaddararre, ma'alumin, sananne. A riban nan in an kasa, duk ribar da aka samu za ka sa ta gida biyu, ya fi sauƙi. Za ka sa gida uku, ya fi sauƙi fiye da ce zai ringa bayan shi salare, ko ba haka ba ne? In ya ce zai ringa bayan salare, ba mamaki ba daga riba ba ne.
Haka zai ba shi ba.
Ka gane da kyau ko? Ya ce zai ringa bashi 10,000, riban nan sai aka ce da 5,000 aka samu. Malam, ba sai ya cika ma 5,000 ba, haka za ta yi zama garari malam. Saboda haka ya zamo minar ribihi kuma kadaran musha'an, ma ma'ana musha'an muqaddaran. Na duk ribar da aka samu malam za ka sa ta gida biyu, shikenan. In kwandala aka samu ya zo a raba ta sisi sisi, ɗari ɗari, ba shikenan ba, ya fi sauƙi. Allah ka datar da mu, Allah ka ji musulun ruwa. Alaikum salam.
Malam, bisa ga maganar da ya faɗa da kamar shi wanda yake juya kuɗin ɗan kasuwa ne, shi kuma ɗayan ba ɗan kasuwa ba, ya dai sa kuɗi. Sun sa miliyan 1. Wannan sai ba a dai ce a ga iya kasuwanci da ake so a yi ba. Ya san ɗan kasuwa ne yana harka, ya ce ni ma na sa kuɗi a ci gaba da harka, sai je siyo kamar takalma.
Da ya siyo takalma daga waje ya kawo ya rarraba wa abin nan yan sari. Kwatsam sai wannan kuma zai ce gaskiya na fasa wannan kasuwanci, ina buƙatar kuɗi. Kuma kaya ga suna already an zuba a kasuwa, ko kuma a noma ne ko gona ne ya je yi shuka, ko ya zo ce yana buƙatar kuɗin sa. Malam, to ya za a yi?
Da kaga wannan ba zai yi ba malam. Ya za a yi sai da aka zo aka raba? Ai wannan ba zai yi ba malam. Dole ya bari dai sai idan an siyar, sai a bashi ainihin ra'asul mali ɗinsa da kuma ribar da aka samu. Ai ba zai yi wa kurin bayan an je an siyo, an zo an zuba, da kafin a siyo ne shine yake da ikon ya ce yayi fasawa nan wajen. Amma an zuba kuɗi, dole sai ya haƙuri sai an siyar. Shi kuɗinsa zai ɗauka ya je ya bashi ya asara. An gane, wanda kuma za a iya yin asara ɗin ko kuwa? An gane, wannan bai halatta ba. Dole sai da ya saurara tun daga yarjejeniyar da aka yi. Ba irin wannan muka ce ba. An gane da kyau ko? Ba irin wannan ba, sai dai sun yi yarjejeniya da shi: malam, ga kuɗi na, na baka miliyan 1, ni ma miliyan 1, amma fa ni ko da yaushe zan iya zuwa in ce gaba na kuɗi na. Kaga wannan daban shi ma. In wannan yarjejeniyar suka yi, ya ce kuma ya yadda, haka zai ce a ban yadda ba, abu ne za a iya zuwa a siyo, lallai sai dai idan an sayar zan ba kuɗinka. Amma ba mamaki shi na da ƙarfin jari, sai ya ce a'a, duk sanda na buƙaci kuɗi na zaka bani, shikenan. Almuslimuna ala shurudihim. In ka ce ka yadda, shikenan. Allah ka datar da mu, Allah ya gafarta mana. As'alullah al-karima rabbal arshil azim an yutahhira qulubana min al-hasad wal hiqd, wa an yarzuqana ilman nafi'an wa amalan salihan, wa an yurda 'anna sharra al-hasidina wa kayd al-makirina. Innahu sami'un qaribun mujibun, innahu sami'un qaribun mujibun. اللهم إنا نعوذ بوجهك الكريم وكلماتك التامات من شر ما أنت آخذ بنا.